Comrade Aminu Ahmad Magziya ya yi bayani game da bambancin azumin wannan shekara da kuma shekarar da ta gabata. Ya ce azumin wannan shekara ya zo da ƙalubale na yanayin canjin kuɗaɗe da aka yi kamin zuwan wannan azumin. A cewar zaɓaɓɓen gwamnan jihar Sokoto, ya yi kira ga dukkanin 'yan takara na jam'iyyu daban-daban a jihar Sokoto da su zo su mara masa baya domin gina sabuwar jihar Sokoto. Tambayar da na yi ma Comrade Aminu Ahmad Magziya kenan, ɗaya daga cikin 'yan takarar gwamna a jihar Sokoto, ya bayyana cewa da shi ne ya samu nasarar lashe zaɓe, da ya kira dukkanin 'yan takara da kuma jigajigan siyasa domin ya san cewa akwai rawar da za su taka ta musamman. Ga abin da yake cewa.
Kamar wanda aka fara a yanzu nan, za ka iske cewa da farko babu irin wannan zafin sosai, mutane suna jin sauƙin azumi, su ɗauka cikin nishaɗi su ajiye. Amma kwana-kwanan nan al'amarin ya fara juyawa, na zafin ya fara shigowa. Wannan ɗaya kenan. Na biyu, inda aka fito musamman a wannan shekara, la'akari da irin taɓarɓarewar tattalin arziki da kuma wasu matakai da gwamnati musamman tarayya ta ɗauka wurin ƙirƙiro ko shigo da wannan al'amari na canjin kuɗaɗe kafin ma azumi ya shigo, ya sa ɗaukacin al'umma cikin wani mawuyacin hali. Bancin ga talaucin, kuma sannan ga wannan matsala ta canjin kuɗi wanda ya kawo ƙarancin kuɗi da suke shiga hannun al'umma, ko ma waɗanda suke da su, balle ma daman a Najeriya, kamar wanda yau ma ina jin wasu majalu suna tattaunawa cewa giɓin da anka samu tsakanin da masu da akwai Najeriya, kamar kashin al'umma ya kasu kashi uku. Akwai waɗanda matalauta ko kuma ce talakawa, akwai waɗanda masu ɗan abu ga hannu, sannan akwai waɗanda suke da maƙudan kuɗaɗe ko dukiyoyi a hannunsu. Yanzu saboda yanayin tattalin arziki da kuma wasu abubuwa da ni ƙila ba zan iya gano su ba, wa'annan jinsin na al'umma da ke tsaka-tsaka nan kamar an tura su sun koma cikin tsabagen talauci, saɓanin yadda gwamnatin tarayya take ikirarin cewa wai ta fitar da miliyoyin 'yan Najeriya daga talauci. Wannan ba gaskiya ne. Ba ki taɓa gani ba, ba a taɓa samun wannan lokacin da aka ce wai azumi ya zo, ki ga musulmai sun sauko da kayayyaki domin su sauƙaƙa ma al'ummarsu. Maganar gaskiya.
Kiran da malaman addini kai bai wani tasiri ga 'yan kasuwa ba.
Ba zai taɓa yi ba kuma ba zai yi ba a wannan lokaci namu. A yi haƙuri, 'yan kasuwa su yi haƙuri, kuma magana ita ce ta gaskiya. Saboda ko yanzu da wannan azumi ya zo, ba ki san abubuwa da dama ba, duk da babu kuɗaɗen. Za ki ga abubuwan suna hauhawa. Yanzu ma da aka ina son in fahimtar da ke ne, a ni ko yaushe ni na ra'ayi ne nake faɗa. Abin da aka gani ko abin da ya taɓa faruwa, ni ban amfani da shi in yanke hukunci kan abin da ya sa wani abu bai faru ba. Saboda in wani yana da nashi ra'ayi kan wani bayani, ni ina da nawa tunani daban. Kuma da shi ne so in ba ina son in ce ai abin da aka yi ba ko rashin yin daidai ne. Da a ce yanzu a gwamnati ta hito hili ta faɗi cewa ga abin da ya sa ta ƙi ne, to za ka iya yanke hukuncin cewa ga dalilinsu. Amma a yanzu matsayin da ake ciki, wanda ke faɗa in kika ce adawa, adawa ba wai abu ce ake yi ba don a idanu ruhe ka waye gari kawai ka buɗe baki ka faɗi abin da kaka gani. Don wannan abin da Allah yake son ai ma mutane ko koyaushe shine dole kai ƙoƙari kai ma mutane adalci ga yanayin da duk al'amari yake, ko ya shahe ko bai shahe ka ba. Ni ba a cikin gwamnati nake, ban san abin da ya hana gwamnati wannan al'amarin. Idan na yanke hukunci don wannan abin da wani ya faɗa, to ni kenan na koma na bi wannan layi. Amma na so a ce ita gwamnati da abin ya shafa ta fito ta yi ma al'umma bayani, in ma akwai ko in babu dalilin da yasa ba ta yi wannan ba. Saɓanin da a ce yanzu ke ga ai yin shiru kan ƙin yi ma mutane bayani shi zai sa waɗanda suke da wannan tunanin Ce lallai haka ne, su haɗa manufarsu da wannan abu. So saboda haka ni ba zan so in shiga lamarin da ko in yi bayani ga al'amarin da ba ni da ilimi a kai. Ina son ma in soka ɗin in ni ga abin da ba na gaskiya ba ko na ba daidai ba. Da a ce ni ne, da da daɗewa ba ma wai kira zan yi ba, da na nemi buƙatar cewa sauran 'yan takarkaru su zo mu zauna mu yi maganganu wa'anda an nan fahimta. Yanzu a aje al'amari na siyasa da zaɓe ya riga ya zo ya wuce, mu fuskanci wani abu. Ba wai ma 'yan takarar ɗaya ba, har da wasu jigajigan siyasa na wata siyasoshi, don ni na san cewa akwai rawar da za su takawa ba ƙarama ba ce wurin ba da gudunmuwa ta cewa wasu guruka da gwamnati take ɗauke da su, ai ba duk kowane abu da take ɗauke da shi ba wanda a daidai ko kuma ya kamata a ce an yi ko kuma ya ishi abin da aka buƙata a yi. Ina kira ga 'yan uwana musulmi, musamman duk waɗanda ke da hannu da shuni, kai har da wanda bai da shi, tunda manzo Allah ya ƙara faɗa, tsira da aminci Allah su tabbata a gare cewa duk wanda ya buɗa ma mai azumi baki, ma'ana ya shayar da shi ruwa, za a ba shi kwatankwacin ladan da wanda ya ɗauki azumin nan da wanda ya azumin nan ba tare da an taɓa nashi ladan ba. So wace irin alhurma ce? Ina ganin a duniya babu wani wata, babu wasu kwanaki mafi daraja ga rayuwa irin wannan. So mu ƙarfafa roƙon Allah da Allah ya shiga cikin zukatan mutanenmu da shugabanni da masu da kowa da kowa ma, mu mai da hankali mu gyara lamarinmu da Allah, domin irin wa'annan da ke fuskanta na talauci da rashin lahiyoyi da rashin kwanciyar hankali ba su da nasaba daga irin ayyukan da muke aikata, kuma ya zama karantarsuwa gare mu ayyukan da muka ɗauka muna yi na alheri a cikin wannan wata, mu yi ƙoƙari mu ɗore da su, sannan mu ci gaba da yi ma ƙasanmu da garinmu da jihohinmu da iyalanmu da al'ummarmu addu'a ta makoma ta alheri a nan duniya da alƙiyama.
Daga jihar Sokoto, Rashida Abubakar Tambo.